Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta da danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Nura bai sake leƙo gidansu ba balle ya duba jikin mominsa ko ta kira shi a waya. Bai ɗaukan kiranta don kar ta katse masa hanzari. Nura ya isa wani kamfani na saida motoci, yana zaune a cikin mota yana jiran ƙarasowar shugaban kamfanin Alhaji Kamal, wanda suka gama cinikin mota da shi. Bayan mutumin ya zo, Nura ya fito ya shiga cikin ofis ɗin suka gaisa. Sai Alhaji Kamal ya danka wa Nura wata baƙar leda mai ɗauke da maƙudan kuɗi. Nura ya amsa yana godiya, ya bashi makullin motoci guda biyu. Su ne waɗancan motocin guda biyu, ga key ɗinsu ga kuma takardunsu da komai nasu, na gode sosai. Alhaji Kamal ya amsa yana dariya. Haka suka yi sallama cike da mutunci. Nura ya fito ya kama hanyar gida. Da daddare da misalin ƙarfe 12 na dare, 'yan fashi suka dira a ƙofar gidan Nura. Ɗaya ya sauko a mota ya zo bakin gate ya kwankwasa. Ba mai gadi ya tambaya waye. Abokan aikin Alhaji Nura ne, shine ya kira mu ya ce mu zo. Babu ɓata lokaci Baba ya buɗe musu gate suka shiga da motar su. Sai da suka yi fakin suka fito, su biyar ne, suka rufe fuskarsu da bakin yadi. Mutum biyu suka koma wurin Baba mai gadi suka ɗaura mishi bindiga a kai tare da sashi ya kwanta a ƙasa. Cikin rawar jiki ya cika umarninsu yana kuka domin ya gane ko su waye. Sauran uku suka kusa kai cikin gidan. Sun yi sa'a ƙofar falon buɗe yake har zuwa bedroom ɗin Nura. Sun same shi kwance yana barci cikin kwanciyar hankali. Ɗaya daga cikinsu ya buga mishi kan bindiga. Nura a firgice ya farka yana murza ido. Yana ganin wanda ke kansa ya ji cikinsa ya murɗa. Ogansu ya kalle cikin kallon rashin imani. Ba mu kuɗi, ka fito mana da su, ba ma buƙatar gardama. In kuma ka ce za ka kawo mana wargi, zan tashi kanka da harsashi ka mutu har lahira. Jikin Nura ya soma bari ya shiga mugun tsoro. Ba ni da kuɗi, don Allah ku yi haƙuri. Wani wawan mari ogan ya sakar masa ya jawo shi daga gadon zuwa ƙasan tiles. Ya shiga dukansa yana taka shi tare da yin bol da shi. Nura kuka yake da ihu yana neman ɗauki. Ɗayan ya zo ya gwaɓe mishi baki da bindiga. Nan take bakin ya fashe ya shiga fidda jini. Nura ya kunshe kukansa ya toshe bakinsa da hannu yana sosa jikinsa saboda azaba. Dukan tsiya suka yi mishi sosai, sai da suka yi mishi jina-jina yana musu magiya. Zan ba ku kuɗin, kar ku kashe ni, wallahi zan ba ku. Haba, wai ba ku da imani ne? Me na yi muku ne? Dan Allah ku bar ni da raina. Ogan ya tsaya yana haki, sauran ma suka dakata da dukansa. A wahalce ya rarrafa zuwa wardrobe ya buɗe ya ciro kuɗin motar da ya siyar ya ba su. Ɗayan ya tunkuɗe shi ya faɗi, ya take mishi mara da ƙafa. Ƙarya kake yi, ba duka kuɗin ka bayar ba, ina sauran suke? Yayi magana cikin zare ido. Wallahi Allah su kenan kuɗin, kar ka kashe ni. Ka ɗaga min mara ta, azaba take yi min kamar za ta fashe. Yayi maganar a wahale. Kan bindiga ya buga masa a ka, Nura ya zube a wurin asume. Haka suka bincike gidan ba samu komai ba, sai key ɗin motar da suka gani suka ɗauka. Suka fito harabar gidan wanda suke bakin gate, suka buɗe gate ɗin suka bar Baba kwance a gefe. Mutum biyu suka shiga motar su da kuɗin, sauran ukun suka shiga motar Nura da ta rage a parking space. Suka fita daga gidan a guje. Mai gadi yana ganin haka ya shiga ɗakinsa ya kulle kansa yana makyarkyata. Nan take zawo ya kama shi sai ya faɗa ban ɗaki. Nura yana kwance male-male akan tiles ba numfashi har zuwa gabanin sallar asubahi yana cikin wannan halin. Kiraye-kirayen sallah da sanyin asuba shine ya farkar da Nura daga suman da ya. Da ƙyar ya buɗe idonsa wanda suka kumbura suka yi mishi nauyi. Mararsa ta yi mishi nauyi, a haka ya rarrafa da ƙyar zuwa banɗaki. Ya haɗa kan shi ruwan wanka mai zafi ya shige cikin bawon ba tare da ya cire kayan jikinsa ba. Raɗaɗi jikinsa ya shiga yi mishi saboda ciwukan da suka ji mishi. A haka ya cire kayansa yana fidda numfashin wahala.
Kuka yake sosai kamar ƙaramin yaro akan wuyar da ya sha da kuma baƙin cikin kuɗinsa da suka ƙwace. Ya yi kusan awa guda a banɗaki yana abu guda. Daga bisani ya wanka ya fito yana ɗingishi da bin bango. Ya kwanta a gado, ko kaya bai sauya ba, ya rufe da bargo saboda wani zazzaɓi da ya rufe shi da ciwon kai mai tsanani. Bai jima da kwanciya ba baccin wuya ya ɗauke shi. Sai misalin ƙarfe 10 na safe ya farka a sakamakon ciwon da marasa take yi masa. Fitsari ya matse shi, ya kasa yunkurawa ya tashi saboda tsananin da jikinsa ya yi. Ƙarshe akan gado ya saki fitsarin yana kuka sosai. Bayan ya gama ya duro daga kan gadon, a durƙushe ya isa wardrobe ya ciro farar jallabiya ya sanya, ya nufi falo yana bin bango. Gaba ɗaya halittarsa ta sauya kamar ba Nura ɗan kwalisa ba. A haka ya isa falo yana cizon leɓe tare da fidda ƙwalla. A kan tirisita ya da zango ya kwanta da gingine yana tunanin makomarsa. Ba kuɗi, ba takardun kadarorin Imran. An sauya account number, ba halin cire kuɗi. Ainihin account ɗinsa ba kuɗi a ciki. Sun ɗauke mishi mota, ba shi da wani abu da ya masa saura da zai siyar. Sai gidansa guda ɗaya mallakinsa wanda yake a Rigacikun. Burinsa dama an wayi gari lafiya ya ɗauki miliyan 1 ya tafi da shi wurin Boka Tsatsubu domin ya mishi binciken inda takardun kadarorinsa suke. Sai dai hakarsa ya gaza cimma ruwa. Yanzu gashi baya ga tsuntsu baya ga tarko. Sun nakasa shi, sun bar shi kwance rai kwakwai mutu kwakwai. Hawaye ne ke malala a kuncinsa, babu sautin kuka sai ajiyar zuciya. Da alamu kukan zuciya ke yi har ya kai shi ga fitar da hawaye mai ɗumi saboda baƙin ciki. Kuka ne na ya rasa madafa, domin har a wannan lokacin babu ɗigon nadama a ransa, sai dai zuciyarsa tana zargin Imran shine ya mishi asiri, yana son ganin bayansa. Da yake duk abin da mutum yake aiwatarwa, to fa kullum zarginsa akan waninsa ma haka halinsa yake. Ya kuma ƙara ɗora zarginsa akan wanda ya sayar da motoci jiya a gunsa shine ya turo masa 'yan fashi, sai dai ba shi da shaida. Haka ya yi ni cikin kunci da azabar ciwo. Ya saki fitsari a kujera da yake kwance. Ya kai sau 5 yana sakin wannan fitsarin saboda yanzu marasa ba ta control. Da alama ya samu wani mugun raunin abu ko kuma cutar da Jamima ta sanya masa ita ce ta dawo sabuwa. Farida ta sukurkuce gaba ɗaya, ta ƙara ramewa kamar mai ciwon sida. Kullum su Jazi sai sun kwanta da ita su bar ta a wahalce cikin azaba. Yau tun wayewar gari ta tashi da ciwon ciki wanda ya haifar mata da zawo. Ta kasa motsi mai ƙarfi balle ta iya mikewa daga kan gadon da take. A haka ta saki fitsari da kashi a gurin. Nan take wari ya gume ɗakin. Yaks ne ya shigo bedroom ɗin yana ‘yan wake-wakensa. Warin kashin Farida shine ya fara mishi iso. Da sauri ya janye numfashinsa yana kunduma ashar. Dan kaza kazanki kashi kiwa kuma yi a kwance, wallahi yau mai raba ni da ke sai ya shirya, tsinanniya mahaukaciyar banza kawai. Ya zare bel ɗin wandonsa ya shiga zabga mata kamar ya samu dabbar da bata da gata. Tun tana ihuwa ta koma tana gurnanin wuya. Baba Yaro ne ya shigo ɗakin da gudu ya kama hannun Yaks. Haba Yaks, baka da imani ko kaɗan. Me taimaka da ta cancanci duka a gunka bayan duk morarta da muke yi? Ai ya kamata muna ɗaga mata ƙafa tunda ba hankali ne da ita ba. Malam, kar ka gaya mun ba daɗi, yanzu in huce a kanka, ko baka ji warin kashinta ba ne? In ban da iskanci, ya za ta riƙa wahalar da mu, mu wanke mata kashi, mu wanke mata kashi kullum, amma dan tsiya ta ƙara yi mana. Jiya fa haka ta yi, ko gudu ko barin da ita, ni kaɗai na wanke mata. Dama na gargaɗe ta, in ta kuma yi sai na zane ta. Amma ka san dai ba ta da hankali, ko kuma haka take jure wahalar mu akan ta. Ba biyan ta muke yi ba, iyaka abincin da muke bata. Mahaukaciya ce amma kuma ba ta duka. Ta jure zama da mu, haka za mu rufe ta a ɗaki tun safe sai dare, in mun dawo za mu bata abinci. Duk wannan izayar da muke bata bai isa ba har sai ka kuma kama ta da duka. Kai ya ishe ka, ko za ka rama mata ne? Dan na ga sai wani kare ta kake yi, ko kai ma ka zama mahaukacin ne? Ran Baba Yaro ya ɓaci sosai, ya kifa wa Yaks mari. Nan dambe ya kace miya tsakaninsu.
Farida ta yunkura da kyar tana ɗingishi ta fito falo, jini na bin kafarta, sai ta zauna a ƙasa tana susa jiki. Jazi ne ya shigo da gudu ya faɗa bedroom ɗin ya daka musu tsawa. Malamai, ku fitan min a gida, dan nan ba gidan dambe ba ne. Duk sai suka tsaya suna haki tare da kallon Jazi. Baba, ya za ka yi mana haka? Me na yi mana gori? Dole na yi muku gori. Kun zo kuna min faɗa kamar karnuka a gida. Ba zan lamunta ba. Kwara ku je can kan titi ku fafata. Amma a nan ba filin yaƙi ba ne. In ba haka ba wallahi zan sassari mutum na bar shi kwance, ban ga abin da aka isa a yi mini ba. Yaks da Baba Yaro suka kalli juna, sai suka maida kallon su ga Jazi. Zarai sun san halinsa bai da mutunci kuma ya fi su ƙarfi. In har suka yi mishi gaddama, ƙarshe ba za a haifi ɗa mai ido ba. Nan take suka wayance suka fara dariya suna ba shi haƙuri. Girgiza kai ya ce sai sun gyara mishi ɗakin, sun maida komai mahallinsa kafin za su bar ɗakin. Ba musu suka fara gyarawa, yana tsaye a kansu yana kallon su. Farida ta miƙe tsaye tana susar kai tare da yatsu ne fuska kamar mai kwarkwata. Ta isa wurin soket ɗin TV ta finciko igiyar. Nan take wani bulun wuta ya fito mai tartsatsi. Ta ja da baya cike da tsoro tana muzurai. Daman soket ɗin a jogane yake ya lalace, a haka suke amfani da shi. Cikin kankanin lokaci wuta ta fara ci, hayaki na fita. Da gudu Farida ta fita daga ɗakin ta rufe bakin gate. Duk kuwa da zafin da take ji ta kasanta bai hana ta gudu ba. Ta sa gate ɗin a buɗe yake, ta sa kai ta fita tana gudu kamar ba ita ce ɗazun ta kasa motsi mai ƙarfi ba. Babu hankali balle ta iya sarrafa kanta. Ɓangaren su Jazi suna cikin bedroom, hayaƙin falo ya turnike su. Kafin su yi yunƙuri su fito falon, TV ta yi bindiga, wuta ta kama falon sosai. Ihu suka shiga yi da neman ɗauki, babu wanda ya ji su. Hayaƙin ya fito waje, mutanen da ke wucewa suka fara gane gobara ce. Da yake gidan yana bayan gari, babu mutane sosai sai wanda suke wucewa kan hanya. Wutar nan haka ta biyo igiyar wuta ta iso bedroom ɗin. Su Jazi suka faɗa ban ɗaki suka rufe saboda firgici, har fitsari suka saki a wando. Yaks ne ya isa wundon bayan ya soma jijjiga ƙarfen wundon don su samu hanyar tsira. Baba Yaro shi ma ya zo ya sa hannu suka ci gaba da jijjiga wundon iya ƙarfinsu. Sun galabaita sosai saboda hayaƙin da suke shaƙa, sai tarin wahala suke yi. Jazi ne ya zo ya sa musu hannu, da ƙyar da su goshi suka cire ƙarfen wundon. Yaks ne ya fara fita, sai Baba Yaro, sai Jazi da ya fito da ƙyar saboda ya fi su ƙiba. Duk da ƙanƙantar wundon Allah ya taimake su suka fita. Da gudun gaske suka fita gate ɗin gidan suka zube akan hanya suna mai da numfashi. Sai kuma suka fashe da kuka. A lokacin ne mutane suka rufa a kansu, kowa na faɗa albarkacin bakinsa. Akan idon su gidan ya ƙone ƙurmus. Ko kafin zuwan motar 'yan kwana-kwana wutar ta gama lashe komai. A sannan ne suka tuna da Farida. Sun shiga tashin hankali sosai domin a zaton su wuta ta cinye ta. Bayan awa 2 komai ya lafa, suka shiga ciki don duba Farida. Cike da mamaki ba ta ciki kuma babu wani alamun shaidar tokar mutum a ɗakin. Nan take suka gane cewa ita ta haddasa gobarar ta gudu. Farida tunda ta soma gudu bata tsaya ba sai da ta ganta a cikin mutane. Guda na binta saboda kashin da ke jikinta. Jinin da ke zuba ɗazu a jikinta ya daina zuba sakamakon gudun da ta yi. A haka ta kuma nausawa wata unguwar ta ɓangaren su Jazi. Duk inda ta bi yara na binta suna mata ihun mahaukaciya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.